Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska. Shirin da gidan rediyon jihar Kano uwa maba da mama yake kawo muku a kowane lokaci a irin wannan rana, a daidai wannan lokaci, ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Khalil, wanda nake farin cikin sanar da masu sauraro cewa muna tare da shi a wannan makaranta mai albarka. Akramakallah, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo muna ma barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na'am. To alhamdulillahi, idan masu sauraro sun kasance da mu kamar yadda a kullum muke tunasarwa cewa za a iya kama mu a kan ƙaramar waya ta tashar mu ta biyu ta FM a kan mita 89.3. Haka kuma za ka iya kama mu a yanar gizo a ko'ina kake a duniya a kan www.radiokano.com.ng. Kuma za ka iya kama mu a kan manhajar nan da ake saukewa daga Play Store, wato Radio Garden, wadda ita kuma za ka iya kama mu ita ma ko a ina kake a duniya in dai ka sauke wannan manhaja ɗin. Sannan kuma ga waɗanda suke bin mu a shafinmu na Facebook, shi ma za ka iya kama mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye. Sannan kuma bayan awa ɗaya mun kammala, za ka iya buɗo a shafin Fahimta Fuska Radio Kano a cikin Facebook, za ka ga cikakken wannan shiri. Sannan akwai masu bin mu ta Instagram, shi ma duk mako insha Allahu kamar yadda ake gani muna tura wannan karatu da aka yi na wannan mako. Saboda haka za su iya ganin mu kai tsaye ta cikin wannan Instagram idan suka buɗe bayan mun kammala. Sannan waɗanda suke da YouTube su ma za su iya buɗe YouTube inda za su kama wasu daga cikin shirye-shiryen da aka yi na baya na Fahimta Fuska. Muna fata masu sauraro za su kasance da mu. To kafin mu je ga wasiƙun da muke tare da su na Gmail da kuma a waya wadda za mu ɗauka daga masu sauraronmu, za mu koma ga malam kamar yadda aka saba a kowane mako domin ya gabatar da shimfiɗa. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har kullum ba za mu gushe ba muna yin addu'a tare da ta'aziyya ga waɗanda Allah ya ƙaddara wa makusantansu rasuwa. Akwai Alƙali Rabi'u Aminu Dausayi, wanda yake mutumin kirki mai son addini. Alƙali ne wanda ya ritaya, to Allah ya yi masa rasuwa. Akwai kuma hakimin Garko wanda yake kan kujera, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma ɗan liman Ɗayyabu Mai Mai Rano, wato Malam Ɗayyabu Mai Mai Rano, wanda yake ma'aikaci ne a gidan wannan radiyo. To akwai ɗansa wanda ya rasu sakamakon gobara. Sannan kuma babban malami na Madabo, mahaifin babban malami na Madabo na yanzu, wato Malam Ibrahim, to akwai ɗaya daga cikin iyalinsa wadda Allah ya mata rasuwa. An dai san babban malami wanda yake mahaifin babban malami na yanzu ya ba da gudunmawa mai yawan gaske ta ilmantar da mutane da tarbiyya, kuma dattijo mai kamala da haƙuri da kuma kamewa daga shiga al'amura wanda suke ba su dace a rayuwa ba, wato mai tsantseni. To ɗaya daga cikin iyalinsa ce Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma matar SDY, kamar yadda aka sani, wanda gidansa yana nan a ƙofar Nasarawa, SDY, wadda Allah ya yi wa mai ɗakinsa rasuwa, wanda aka san cewar shi SDY ɗaya ne daga cikin mutane nagartattu da kuma ƙoƙarin yin aiki mai kyau a aikinsu, da kuma dukkan al'amura na jama'a za ka same shi a cikinsu na alheri. To Allah ya yi wa mai ɗakinsa rasuwa. Akwai kuma Profesa Aliyu na BUK, wanda yake ɓangaren harkar kasuwanci. Wannan profesa mutumin kirki ne, nagartaccen mutum da kowa yake yaba masa. To Allah ya masa Rasuwa. Sai kuma matar Barista Bala Gwaram, wadda yake an san ɗaya ne daga cikin tsarkakan lauyoyi da ake yaba musu kuma manya, wanda shi ma Allah ya yi wa mai ɗakinsa rasuwa. Sannan kuma akwai Malam Ali Ado, wanda yake shi Malam Ali tsohon malamin makaranta ne. Akwai kuma Alhaji Ado Asibiti, wasu kuma su ce Alhaji Ado Mai Allura, wanda yake ko ka ce Ƙofar Bai ko Dukawa. To akwai ɗansa Malam Ali, tsohon malamin makaranta, wanda Allah ya yi masa rasuwa, wanda mahaifinsa ya ba da gudunmuwa mai yawan gaske wajen taimakawa harkar lafiya. Shi kuma Malam Ali ya ba da gudunmuwa har zuwa lokacin da ya ritaya da kuma bayan ritayarsa wajen ayyuka na al'umma. To Allah ya masa rasuwa. Sai kuma mahaifiyar matar Alhaji Salisu Umar Kaita, wanda yake can Tukuntawa, wanda ya gina masallacin Quba na nan wajen gidan zu. To akwai mahaifiyar matarsa wadda kuma ƙanwa ce ga mahaifinsa, mutuniyar kirki, dattijuwa, to ita ma Allah ya mata rasuwa a Katsina. Sai kuma ɗan Alhaji Musa Magami. An san Alhaji Musa Magami, dattijo wanda yake ya ba da gudunmuwa mai yawan gaske a aikin gwamnati da kuma kantoma da al'amura na local government da al'amura daban-daban, kuma har yanzu yana bayar da gudunmuwa mai yawan gaske cikin al'amuran jama'a. To Allah ya yi wa ɗansa rasuwa. Sannan kuma sai Ahmad, wato wanda yake ɗan masanin Kano. Kowa san ɗan masanin Kano Maitama Sule, Allah ya ji kansa. To akwai ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato Ahmad, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Duk waɗannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gafarta musu, ya musu rahama, ya ba su firdausul a'la, kuma dukan ayyukansu na gari Allah ya ba su lada mafi girma a kansa. Dukan kurakuransu kuma Allah ya canza su ga lada. ‘Yan uwansu da duk makusantansu Allah ya ba su lada mai girma na wannan rashi da suka yi, musamman waɗanda iyalinsu suka rasu. Rasuwa ce mai zafin gaske, amma ba a ganinta sai wanda ta shafa. To kuma akwai ragowar waɗanda Allah ya ƙaddara musu rasuwa a lokacin corona, wato lokacin da ake zaman gida, daman mukan karanto su lokaci-lokaci. Akwai Malam Sani Hassan Kafinga, ba dattijon malami uba, uban malamai, babban shehi ba, a'a, suna ne ya ci na rasuwa da shi wannan bawan Allah ya yi a wancan lokaci. Sannan kuma muna ƙara addu'a ga ragowarsu kamar kawun Garba Isa, wanda yake shi mutumin Haɗeja ne, to Allah ya masa rasuwa shi ma a wancan lokacin corona. Akwai kuma Muhammad Madi Guri, wanda yake shi ma a lokacin corona Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Ibrahim El Yakubu, dattijo wanda yake tsohon ma'aikaci ne na kamfani da kuma aikin gwamnati, kuma ya yi takarar gwamnan Kano a can baya a jamhuriya ta biyu, kuma ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke masu kishi na al'umma. To Allah ya masa rasuwa a wancan lokaci na corona. Akwai kuma Baban Turai, wanda shi ma a wancan lokaci na corona ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa masu kula da al'amuran kasuwanci na harkar kantuna da ake ce da su store. To mutumin jama'a, to shi ma a wancan lokaci na corona Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai limamin Yola na yanzu, to akwai ɗan uwansa, yayansa, wanda shi ma a wancan lokaci Allah ya masa rasuwa. Akwai dattijo mai mutunci, mai nagarta, mai kamala, Wato Ma'aji Ali Rano, wanda yake kowa ya san Ma'aji Ali Rano ɗaya ne daga cikin dattawa da suka daɗe a duniya kuma masu sauƙin kai da haba-haba da jama'a, masu nagarta, wanda shi ma a wancan lokaci Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin iyalin Madakin Kano Cigari, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa a wancan lokaci na corona. Akwai kuma Osi Fage, wanda shi ma a wancan lokaci ya Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Sanata Garba Taura, Sarkin Yaƙi Ringim, wanda kowa ya san shi wajen himma da shiga al'amuran jama'a da sauƙin kai. To shi ma a wancan lokaci na zaman gida na corona Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma mahaifin Malam Aliyu Abubakar, ma'aikaci a NDA, wanda shi ma a wancan lokaci Allah ya masa rasuwa. To da shauransu da za mu ɗora a lokaci na gaba. To muna fata waɗannan da muka ambata da wanda ba mu ambata ba, Allah ya jaddada rahama a gare su, ya gafarta musu, ya ba su firdausul a'ala. Mu kuma Allah ya ba mu tsahori da lafiya da wadata da farin ciki.
Na. To malam, muna da wasiƙu da yawa ta Gmail da muka bayar, sannan kuma mun alƙawarin su ma masu waya za mu ba su dama domin su kira. Da haka ina ga masu sauraro sai dai su yi haƙuri, za mu ɗauki wasiƙu taƙaitattu, ko da yake akwai doguwar wasiƙa ta ɗaya daga cikin masu sauraronmu mai ƙauna wannan fili, Alhaji Abdulsalam Yaro, wadda ita ma dai za mu taƙaita ta bakin yadda ya samu. Amma dai guda ukun da za mu ɗauka kafin mu je ga mai waya, akwai wanda yake cewa: "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka, da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Dan Allah malam, tambaya ta ita ce a bani tarihin Ibn Hazm, sannan me ya bambanta shi da sauran malamai, sannan kuma a wannan zamanin da wane malami suka yi yanayi wajen yadda yake kallon abubuwa da fahimta irin tasa." Sai kuma tambayarta ta biyu inda ta ce, amma sai an gama ta farko sannan za a karanta min ta biyu. "Malam, a bani tarihin Malam Ƙalarawi ko wani littafi da zan duba na tarihinsa da abin da ya sa ya shuhura ya shahara har yanzu shi ma ake sa shi a sahun malamai."
Lalle. Wato Ibn Hazm, Abu Muhammad Aliyu.
Na'am.
Wannan wani malami ne da kamar yadda masana suka faɗa, yadda Imamu Shaukani ya faɗa cewar ba zai yiwu a sake samun wani malami irinsa ba, sai dai kuma ni'imar Allah da falalarsa da alherinsa Allah shi ya sani. Amma a tunani na mutane, to ba zai yiwu a sake samun wani malami hamshaƙi, ƙasaitaccen malami da ya isa a ce da shi malami kuma mutafannini da ya zamana cewar babu wani fanni a fannin ilimi na duniya da bai sani ba. To samun kuma wani kamar Ibn Hazm, Allahu a'lam, amma kamar yadda Imamu Shaukani ya faɗa, to zai wahala a ce ga wani mutum da yake da baiwa ta hadda da basira da tunani mai zurfi da ilimi, kogi da za ka iya ce da shi Pacific Ocean, da ko kogin da ya fi shi ma akwai, ko kuma ka ce wato wancan Jabal Alp na can wajen Faransa, ko kuma Himalaya da manyan duwatsu dogwaye da za ka dinga kawowa. To zai wahala ka ce ga wani malami kamar Ibn Hazm. Wannan zai wahala, kamar yadda ake cewa zamani ba zai ba wani dama kamar sa ba. Don haka malami ne ta kowace fuska, kuma ba wani fanni da bai sani ba. Fannin kawai da za a ce ya san shi ya fi ƙarfin a ce sharp sharp da 'yan birni suke cewa ko matasa suke cewa sharp sharp, amma ya san shi a tushe. In aka ce meye matsayin iliminsa na zamani a fagen abin da ya shafi harkar zane, Da ake cewa architecture, to za ka ce ya kai matsayin secondary level ko ka bashi matsayin diploma a wannan fage. Amma ban da shi ba wani fanni da za ka ce yana da ƙaramar daraja a cikin fannin. Mai kyawawan halaye, mai kyawawan ɗabi'u, wanda aka yarda cewa duk abin da ya faɗa to haka yake. Amma kuma yana da kurakurai da malamai suka ware suka ambata na kurakuransa, wannan kuma saboda kamalarsa, domin cikar kamala shine a ce za a iya lissafa 'yan kurakuranka, kuma waɗannan kurakurai akan ijtihadi ya yi su, waɗanda suke malamai suna ganin abin da ya kai shi saboda basirarsa da kaifin haddasa ya ja shi ga waɗannan kurakurai, kuma akan ijtihadi ya yi su, kuma kowane ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Amma duk wani abu da za ka yabi mutum da shi, to Ibn Hazm yana da shi na kamala, na mutunci, na nagarta, da kuma cewa babbar siffarsa da shi tun azal bai san ƙarya ba kuma baya yin ta. Kuma shi abin ban sha'awa, mata ne suka karantar da shi da farko, da haka shi yasa ya zama haziƙin gaske. Matan gidansu da barori na gidansu su ne suka karantar da shi. Babban abin da ya rage masa kaifi shine kaifin alƙalaminsa, da malamai suke cewa da takobin Hajjaji bin Yusuf da alƙalamin Ibn Hazm to ɗaya suke. Wannan shine ya rage masa kaifi, har ana ganin ba dan kaifin alƙalaminsa da yake kalmomi masu kaushi ba, to da ma ra'ayinsa da iliminsa da fahimtarsa ya shafe dukkan mazhabobi na duniya. To amma Allah bai shirya haka ba, sai ya zama na wannan kaifin alƙalaminsa da yakan yi amfani da kalmomi masu kaushi, masu zafi, ko da yake wasu sun ɗauka yana yi ne akan manyan malamai na farko, amma ba da su yake ba, domin a cikin littafinsa Ahkamul Ahkam ko Ahkamul Ihkam nasa na usul fiqh yana cewa ba mu kai mu zama muna da daraja irin ta su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa ba, ko kusa ba mu kai isu ba. Wannan ya nuna ba da su yake magana ba, yana magana ne da waɗanda ya zamani da su, da suka zama suna ziga masu mulki, suna yi masa hukunci mai kaushi, kamar yadda shi ma yake amfani da kalma mai kaushi a rubuce-rubucensa. Ba don wannan kaushin alƙalaminsa ba, to da ya shafe duniya. Kuma ikon Allah, duk yadda aka kai da ƙona littattafansa, amma har yanzu littattafan suna nan nasa a hannun mutane. Sannan kuma ya yi bakin ƙoƙari ya ga cewar ya yi bayanin addinin Musulunci gaba ɗayansa. Kuma har yau littafinsa Muhalla yana ɗaya daga cikin kutubul Islam da ake lissafa su. Ana cewa kutubul Islam su ne ita kanta Muhalla, da Muguni na Ibn Qudama, da Majmu'u na Imam Nawawi, da Fathul Bari, da Nail Awtar na Shaukani, da At-Tamhid na Ibn Abdulbarr, da Al-Istizkar na Ibn Abdulbarr. Da malamai da can suna cewa kutubul Islam su ne Muhalla, At-Tamhid, Al-Istizkar, sannan aka ɗauko aka sa Muguni da na Majmu' na Imam Nawawi da Sunan Baihaqi Al-Kubra. Daga nan kuma malamai suka yi ta ƙara, suka sa irin su Fathul Bari, aka sa irin su Nail Awtar na Shaukani da wasu littattafai. Da aka magana kan Ibn Hazm ba magana ce mai sauƙi da za a yi ta farar ɗaya ba, amma akwai wani marubuci da ya rubuta littafi akan Ibn Hazm a shekara 1000 nasa, ya mutu shekara ta 456. Akwai malami da aka yi a nan birnin Kano, wato Malam Ibrahim Babban Alƙali, wanda a zamaninsa za ka iya cewa za ka haɗa shi da Ibn Hazm, ba wai don ya kai kamar Ibn Hazm ba, amma kamantawa. Akwai wani malami kuma Ibn Aqil da yake a can ƙasar Saudi Arabia, wanda shi zahiri ne ma, yana bin mazhabar Ibn Hazm, wanda malami ne da malamai da suke ƙasar Saudiya da waɗanda suka san shi suka rusuna masa saboda iliminsa.
Da haka a yanzu ba za a ce ba wasu wanda suke da ra'ayi irin nasa da fahimta irin tasa ba, amma wato Ibn Hazmin ba shi da mahaɗi. Kamar rana ce, ba za ka iya haɗa ta da wata ba, domin wata yana samun haske daga rana ne. Kamar yadda Ibn Taimiyya, Ibn Qayyim da shauransu suna samun haskensu daga hasken Ibn Hazm ne. Sannan kuma shi Ibn Hazm ya yi waziri har sau biyu, an musu juyin mulki, kuma mahaifinsa waziri ne, gidansu kuma mutane ne haziƙan gaske. Kuma ana ganin cewar ana magana kaifin basira da hadda, to daga kansa kuma sai a rufe ƙofa. Za ka magana kan Ibn Hazm ba za ta ɗauki a 'yan mintuna 2, 3 ba, sai dai a faɗi abin da za a faɗa na matsayin Ibn Hazm. Amma cewar wa za a haɗa kamar sa, wannan kuma ba za a samu ba a duniya a yau, ba za a samu ba. Sai dai babu laifi a ce a wani yana da ilimi, wani yana da ilimi, amma a ce wani mutum a kamanta shi da Ibn Hazm a wannan duniya a yau, Allahu a'lam, amma ba za a samu ba. To amma A ba ta wasa ba, ko da littafinsa Al'isal, da ba dan an ƙona shi ko an batar da shi ko kaza ba, to da abin nan da yawa kuma mutane sukan soke shi ta yadda bai kamata ba, kuma amma su ɗauke shi ta wani gefe.
Ya ba da gagarumar gudunmuwa.
Imamu Nawawi yana cewa baya bukatarsa, amma kuma a littafansa za ka ga da yawa abubuwa na Ibn Hazm ɗin suna nan, amma babu suna da aka ambata a kansa. Kuma an yi wani lokaci da wani ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, wani Bayahudi, kuma ya yi baitocin waƙa na aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da addini. Aka rasa wanda zai iya ba wa wannan Bayahudi amsa sai Ibn Hazm. Shi ya ba shi amsa wadda take ta kai shi ƙas, shi wancan Bayahudi, da kuma kafiya irin tasa da salo irin nasa da sauransu. Wato ya yi ba da gudunmuwa fiye da yadda ɗan adam zai iya kallonsa a kai. To magana kansa tana da faɗi. Ya san addini, ya san rayuwa. Abin da na rambaɗe ke cewa ya san girma, ya san yabo. Mu je mu ga alƙali abu. To wannan bayani da na rambaɗe magana, to ita za ka ɗora ta kan Ibn Hazm da shauransu. Amma magana kan ƙala rawi, Lawan ɗan Abubakar kenan. Wato magana kan ƙala rawi shi ma magana ce mai faɗin gaske. Kuma wato ina da wata baiwa, in dai ka fassara Alƙur'ani ne, wato kalma ta hau, to ba za a wuce ƙala rawi ba. Saboda ya tasirantu, almajirin shi ma Tijjani ne radiyallahu anhu, almajirin abin nan ne, Amirul Jaishi radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma almajirin babansa ne. Babansa kuma Malam Abubakar malami ne lamba ɗaya. Don haka asalinsu mutanen Zazzau ne. Mahaifinsa asalinsa mutumin Zaria ne. Abin nan kuma shi ƙala rawi, wato ganin abin da yake faɗa, wato kuma a lokaci guda waɗannan malamai da yake faɗa ya gansu yana rusuna musu, ya girmama su. Wannan kawai yanayi ne na rayuwa da kuma canji na rayuwar duniya. Kamar misalin da za a yi shine wato kamar Hasken Fada, Allah ya ji kansa, A lokacin da yake ziga wazirin Kano Malam Isa Waziri, ana ganin kaza kaza, kuma da wazirin Kano Shehu ya fito kuma sai abin nan.
Amin.
To haka ne, sai ga kamar maroƙi yana a fada in yana kambama wani sarki, sai ka ɗauka wancan da yake wa guga zana in ya gan shi ba zai kula shi ba, amma ba haka ba ne da shauransu. Wato yana ganin girman malamai, sai dai waɗannan kalmomi da ya shahara da su na yadda yake magana gatsa-gatsa ga malamai, wanda yake akwai abubuwa ne guda biyu, wato matsala ta kusa da tsara da kuma ƙuruciya irin ta binnanci, da kuma wasu abubuwa suka zo suka afku wanda yake a wancan lokaci kamar wato hanyar da za ka bi ka isar da saƙo, wato ta hanyar da ba za ka Ka yi dameji ba. Wato abin da ina son ya faɗi kalmomi masu nauyi, masu amfani, amma kuma ba za su iya fitowa ya faɗe su da nutsuwar da mutane suke so su gani ba. Ba zai yiwu ba, ko ba za a fahimce shi da wuri ba. Da haka sai wannan nishaɗi da raha da shauransu.
Ya sa waƙa ma.
Da sa waƙa da komai abubuwa na nishaɗi. Abin dalili saboda ɗan binni ne, ya rayu cikin 'yan binni, kuma shi ma ɗan binni ne, kuma abubuwa da yawa waɗanda suka sa shi waɗannan abubuwa suna da yawa. In an ce da shi mahaukaci, ya zagi, ce babanka ne mahaukaci ko kaza, tunda shi ba mahaukaci ba ne. Amma ya gwanance ne wajen salo ne na yadda zai fusgi mutane, amma kuma sai ya zama wajen wannan salon an sami rauni na mutuntaka na yadda za a yi amfani da wannan salo saboda ɗabi'a ta wancan lokaci da mutane suke kamar na gindin waya ne da ake abu da ɗinsa a wancan lokaci. To kuma a wancan zamani akwai kalmomi da yanzu ba a yin su. Shi yasa dama Allah ma bai bashi tsawon lokaci ya zo, tunda yanzu kuma lokacin ya canza. Da can wato akwai wasan zagi da 'yan binni sukan yi, har yana cikin kamala su yi zagi, a yi ashariya, a yi abin nan. Sannan kuma akwai kalmomi waɗanda za a ce da su sun yi kama da batsa, ba batsa ba ne, amma sunan da za a ba su kenan. To duk wancan lokaci akan yi amfani da su, amma kuma akwai girma da jin nauyi na shauransu. To amma yana son ya bayyana saƙon da yake ransa, amma kuma kada ya bayyana shi a cikin nutsuwa ya samu cin karo da malamansa da wasu manyan malamai, sai yake sa su a salo kamar yadda misali in ka ɗauki fim ɗin nan Shafta da aka yi da kuma fim ɗin nan na mai kamar aljanna ya hausa mai faɗo baya karewa mai yan bodilin aka, fim ɗin nan na wani mai kama da aljanu na turawa ne.
Harold Lloyd.
Yau Harold Lloyd. To kaga yanda yake wannan wani saƙo yake so ya kai, ko kuma kamar opera wanda yake babu waƙa, ana wani abubuwa, amma wani saƙo ne suke so. To shi ma wani saƙo yake so ya kai, amma idan ya ce zai ɗauko shi da sigar da manyan malamai suke yi, ta nutsuwa, ta abin nan, dattijantaka ta kaza, to matasan da yake so ya ja a wancan lokaci da kuma yadda zai sa musu abin su ɗauke shi su ji daɗinsa, to ba zai yiwu ba. Da haka sai abu nan kamar wato fim ɗin Indiya, da Indiya suna fim ba sa sa waƙa, amma sai suka ga Larabawa suna son fim ɗin Indiya saboda ba su samu wayewar yin fim ba. To sai Indiya suka, saboda Larabawa suna son waƙa, saboda suna tasirin waƙa, sai Indiya su ma suka shigo da waƙa cikin fim ɗin Indiya saboda Larabawa su karɓe shi da ragowar mutane, sai kuma ya zama ana karɓa. Kamar da can ka tafi sinima sai a ɗauka kamar ɗan iska ne, kamar ɗan bariki ne, amma yanzu kuma ga siniman na a cikin ɗaki, ga ta a hannun waya ana kallo, in ka shiga YouTube, in ka shiga. To yanayi ne abin nan. Muna fata Allah ya yafe masa, ya gafarta masa ijtihadinsa da kuma abin da ya harzuƙa shi ya yi abin da ya faɗa wanda yake abin nan, amma malami ne. Wato
Malam, dama mutane za su fahimci duk wannan wasannin, ashe Ƙur'anin da yake karantawa sosai fassara tana fita yadda ya kamata.
Nishaɗi. Fassara ce Ai komai malanta ka ba za ka ce fassarar da yake wa Qur'ani ba daidai take ba. Sai dai kawai wannan ta bakin Malam Abubakar Gumi cewa yana ɗan sa wargi a ciki ko nishaɗi a ciki ko kuma wani taswirar fanni irin na masu ilimin Arabiya, cewa yadda zai suranta maka abu yadda za ka gan shi. Wannan kuma saboda tasirantuwa da sinima. Ka fahimta? Tasirantuwa da sinima a wancan lokaci da kuma tasirantuwa da wato binnantaka da kuma cewar galibi 'yan binni suna son irin waɗannan abubuwa a wancan lokaci, wani abu ne sabo ya zo da shi da ba a san shi ba. To misalansa suna nan da yawa waɗanda suke kamar a da can 'yan siyasa idan aka zo aka hau kan duro, Za ka ga wani lokaci kalmomin da ake faɗa marasa daɗi na cin zarafi, kamar lokacin NPC da NEPU, kalmomin da ake amfani da su marasa daɗi waɗanda ake ganin su ne za su fusgi jama'a, kowa abin da yake kenan. To kaga sai aka taho kuma da aka zo jamhuriya ta biyu, NPN da PRP, sai ya zama na cewar waƙoƙi da mawaƙa suka yi na ɓangaren PRP da ɓangaren NPN, da kuma aka zo aka tsage tsakanin Taɓo da Santsi, waƙoƙin da suka ta yi na ɓata juna da kalmomi. To duk a wancan zamanin waɗannan kalmomi ne da ba su zamanin shi ya ba su dama ko a afkawa sarki ko afkawa wani babba ko afka kaza. An yi a NEPU, an yi a NPC, an yi a PRP, an yi a Taɓo, an yi a Santsi, an yi a NPN. To amma kaga lokacin duniya ba ta waye ba. Amma da aka zo SDP da NRC an yi waɗannan, amma sun ragu kuma saboda a lokacin 'yan boko sun shigo, tsofin 'yan boko sun tafi, matasan sabbin 'yan boko sun zo sun shigo siyasa, ya zama na cewar sun ma suka canza wannan ruwan. To aka dinga har yanzu kuma gashi yanzu gaba ɗaya ma duk hayaniya ta koma gidan radiyo. Da aka kowace hayaniya za a yi tana gidan radiyo, kalmomin da za a yi kuma alhamdulillahi duk wautar da ake bata kai na da can da za a yi zagi ba, da cewa har yanzu akwai rashin tarbiyyar a maganganun da yaran 'yan siyasa suke yi da masu gidan suke turo su su yi ko suke don samu kusanci da masu gida. To irin wannan ne wani zamani ne yake sawa mutum ya yi wani tasarrufi. To in baka tsaya ka kalli yanayin da ya sa shi ya yi wannan tasarrufin ba, to sai ka hukunta shi abin nan. Amma dai muna fata, saboda mutum ne mai bauta Allah, mai zikiri, kuma ko lokacin da ya rasu ya yi sallah, ya zauna ya riƙe carbinsa yana zikiri, Allah ya ɗauki ransa. Kaga wannan ya nuna cewar akwai fatan alheri tare da shi, kuma musulmi ne, malami ne, kuma yana ganin girman Allah, yana ganin girman manzansa da shauransu. Amma zuruf yanayi ya sa ya yi wasu abubuwa, kamar misali lokacin da wannan gidan radiyo yake ba da labarin yaƙin Ojukwu da kalmomin da ake faɗa ana cewa ɗan mama mai gajeren kwana, da kalmomi da su Isa Abdulmumini suke yi da shauransu, abubuwa da ake na a kawo maka samfoto na yaƙin da ake yi, da yadda za a kwarzanta sojojin gwamnati, da yadda za a yi kaza. To irin waɗannan abubuwa zuruf ne, yanayi ne yake sawa mutum ya yi wasu abubuwa. To amma in baka kalli wannan ba sai ka kalle shi da muni. Amma ka kalli zuruf da yake sawa a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza, ba za ka zo ka kamanta nutsuwansa da tafiye da shi kamar yadda shi Malam Tijjani yake samfur wajen nutsuwa da bayani a hankali da kuma yadda yake da suluki da kaza. Ba za ka haɗa wannan ba saboda wannan kowa da irin yadda ya samu kansa a rayuwa. Ba za ka zo ka ce a in ka haɗa shi da wannan kayi ba daidai ba, saboda wannan yana da wata kamala, yana da nutsuwa, yana da kaza. Ko misali kamar su shehi mai hula, dattijo mai zurfin ciki, irin waɗannan manyan shehunai ba za ka haɗa su da shi ba, domin kai haka kuma kayi laifi, kayi kuskure, bai dace ba. Amma ka kalle shi, shi kuma a matsayinsa na matashi, a matsayinsa na ɗan zamani, da yadda ya kalli abu, sai ka ce, amma ba za ka shigar da shi ka ce a kamar su malam malam, in kai haka kayi kuskure. Saboda darajar waɗannan da nutsuwarsu da kamalarsu da shauransu. Shi ma yana da nutsuwa, yana da kamala, yana da alkunya, yana da jin nauyi, yana da abubuwa. Inda in ya bar wannan wajen karantarwar inda yake, to sai kai baka ci shi ba ne. In ya sauko daga wannan dandamalinsa na wa'azinsa da tafsirinsa da me, in ya sauka sai kuma ka ce ba shi ba ne. Wato ba in aka ce shi ne, kai ba za ka yadda ba. Da haka wato ya raba rayuwarsa gida biyu, da nan da can. An fahimta. Wato sai ya zama da cewa rayuwarsa in ya hau kan dandamalin wa'azi da karantarwarsa da tafsirinsa da me nasa, to wannan rayuwar wata irin rayuwa yake yi. Amma in ya fito kuma sai ka ce wannan mutum ba shi ne wancan ba. Akwai wani wanda ya rubuta littafi a kansa daga cikin malaman legal, ina faɗa mai kuri, mai kaza, mai burga, mai jan hankali, mai kaza, mai To sufofin da ya dinga da yake masanin harshen Hausa ne ya yi abin ɗinsa. Da haka wato in ka tashi ba za ka auna shi da wasu manyan malaman ba, domin ya yi sun yi nesa da shi ko kusan ba za ka haɗa su da shi ba. Amma kuma in ka kalle shi, shi kuma da irin nasa salon da ya taho da shi, to shi kuma daban yake. Da haka to shi yasa da yawa abin da yasa yake tada hankalin manya, saboda aka kalli wannan dattawan malamanmu da muke da su nagartattu, salihai, masu kalma ma su ba su ma san yadda za su yi kalmar zagi ma ba su santa ba, ko abin nan sai dai a ce babanka, kaga ba ya zagi ba misali. Wato kalmomin su da suke da nauyi da dattijantaka da nutsuwa da abin nan da tasiri na sufanci da tasiri na, to ba za ka haɗa su da wannan ba. Amma za ka ce malami ne kuma ya iya tafsirin Ƙur'ani, kuma fassararsa ba ta da kuskure a ciki, kuma ba za ka haɗa, amma ba za ka ce a haɗa shi da waɗancan manyan shehunai namu ba wannan, domin ba mu da sama da su a duniya har a yanzu. Da ba dan mun zama raunana ba, waɗannan manyan shehunai da muka yi a ƙasarmu, in muka rubuta tarihinsu duk duniya za a ɗauke su. To muka samu gazawa da har yanzu ban ba su haƙƙinsu ba. Amma dai Ƙalarawi amsa ki shine malami ne, masanin addini, wanda yake kuma yana da hikima da basira wajen isar da saƙonsa wanda ya dace da ɗabi'arsa da kuma ɗabi'ar matasan da yake so ya fusga. Idan yanzu misali kamar da ya zo ce a tafi Dala, za a je a kamo abin nan ɗin Dala, za a yi meye, za a yi meye da shi wani. To ga duk waɗannan abubuwa ne, amma ka kalli yadda sinima take da kuma alaƙarsa da wannan, zaka ce to yanayi ne na yadda za a isar da saƙo. Amma ba za ka iya haɗa shi da waɗancan, duk malamansa ne, duk waɗannan shehunan namu radiyallahu anhu malamansa ne. Kuma yana ganin girmansu, domin ya gansu dole ya zube. Amma in ya kowa hau kan wannan tudun kuma sai ka ɗauke shi wani mutum daban. To Allah ke muna fata Allah ya gafarta masa kurakuransa, kuma ayyukansa na gari Allah ya bashi da mafi girma a kansa, a kansu, kuma Allah ya sa shi cikin bayinsa tsarkaka. Kuma muna masa kyakkyawan zaton zama ɗaya daga cikin mutanen kirki a aljanna saboda yadda rayuwarsa take.
Amin. Akaramakallah, wannan takardar Malam Ƙalarawi ta cinye
filin. Eh, wato saboda wai dai dole a fahimce shi ne. Ba waɗancan gazawa ta mutuntaka da ɗabi'a wanda zuruf ne. Shi sa muka misalin yadda abu ne yanzu, misali in ka ɗauki Malam Aminu Kano, lokacin da aka samu santsi da tabo, an fusata shi da yawa, ya fusata, amma saboda wannan tarbiyya na tsohon malam makaranta ne da dattijantaka irin ta wannan da shauransu, za ka ga wato kalmomin nasu da yake yi cikin fushi da ɓacin rai, amma ba za ka ji kalmar da za ka ce kash a cikinta ba. Yawwa, ta abin da eh. Amma ka ɗauki kuma abokan rigimarsa, su kuma za ka ga cewa su kuma yadda za su ɗauko kalmomi su ɗora. Kaga yanzu misalin ka ɗauki kamar Malam Dambazau, Allah ya ji kansu. Kaga idan ya tashi bayaninsa, bayani zai yi mai kaushi, mai zafi, amma babu ashariya, babu cin mutunci. To kowane mutum da wannan ka koma kan abu na malaman ilimin ɗabi'a, ta abin nan ilimin na ɗabi'a da halayyar ɗan adam da tasirin inda mutum ya rayu da tasirin yadda rayuwarsa ta kasance, to za ka ga abin nan. To mu sani ba dai, haka dai muna ƙoƙarin ne mu yi adalci abin nan tsakaninsa da abin nan kowane ɓangare. Yauwa.
To Allah ya samu dace. To malam, ina ga wannan wasiƙar ta ɗaya daga cikin masoyan wannan fili, Abdulsalam Yaro, wanda sai dai mu karanta ta yadda ya samu, watakila mako mai zuwa ƙara bayani a kai. Bayan gaisuwa da ya ga malam tare da fatan alheri, yana cewa malam, kamar yadda na saurari ƙarin bayanai da aka yi satin da ya wuce akan yadda wasu malamai suke gabatar da wa'azi da bayanai na addini ta kafofin sadarwa.
Kamar yadda malam ya daɗe yana yin bayani a kai irin waɗannan mutane masu kiran kansu malamai, amma ba su san yadda za su gabatar da wa'azi da bayanan addinin ba, don ba sa la'akari da masu sauraron su, waɗanda ba duka ne suke da ilimi ba, don haka ake samun ruɗanin fahimtar addini a yau. To malam, bayanin wancan sati ya sa ni na kawo waɗansu misalai guda biyu da suka dame ni, ko malam zai yi wani sharhi a kai don ko fahimta ta ce ta sha bamban. A kwanakin baya kaɗan na saurari wani malami yana wa'azi a wata gidan rediyo a Kano. Malamin yana kafa wani misali ne akan irin malamai da ake kira wa wasu malamai waɗanda suke da jiɓinci da hukuma, kuma a koyaushe suna danganta kansu da makamancin haka. Wannan malami yana ba da labarin wani malami da aka yi a nan Kano, wanda wai wani lokaci malamin yana cikin wanka a gida, sai aka aiko masa cewa wani shugaba yana kiransa. Wai sai ga malamin ya fito daga banɗaki, duk jikinsa kumfar sabulu. To amma fa shi wannan malamin da yake wannan bayani, a farko ya ce shi wannan malami da zai ba da misali ya rasu, sannan kuma ya ce wannan labari gaya masa aka yi. Amma duk da haka sai da wannan malami ya yi rantsuwa mai ƙarfi akan cewa wannan abu ya faru. To malam, inda hankalina ya tashi shine rantsuwar da malamin ya yi cewa wannan abu ya faru, wanda kuma ba a gabansa aka yi ba, sannan kuma bayanin cewa wannan malami yanzu baya duniya. Ni ina ganin inda dai wannan malami ne na haƙiƙa, bai kamata ya kawo wannan labari ba, ko da gaskiya ne ya faru, domin na ɗaya dai ba a gabansa aka yi ba, sannan kuma wanda ake ba da labarin a kansa baya duniya a yanzu. Abu na biyu shine wani bidiyo na wani malami da yake yawo a yanzu, wadda shi wannan malami shi ma yake kafa misali akan hadisan nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake bayani cewa da yawa yawa mutum zai kasance yana aikata aiki na 'yan aljanna, sai ya rage ɗan taƙi kaɗan ya shiga, sai ya juya aikin 'yan wuta sai ya shige ta. Haka da yawa mutum zai kasance yana aiki irin na 'yan wuta, sai ya rage ɗan taƙi kaɗan sai ya shige ta, sai ya canza zuwa aikin 'yan aljanna sai kuma ya shige ta. Saboda haka wannan malami yake buga misali da wani malami wanda kuma malaminsa ne, kamar yadda ya ce yana tabbatarwa cewa wannan malami malami ne masanin addinin Musulunci kuma ahalis sunna. Malamin yana ba da labarin abin da ya faru, gashi wannan malami yadda Allah ya jarabce shi da wata larura kamar farfaɗiya, duk an yi magani har ruƙuya an yi masa, amma malamin bai sami sauƙi ba. Saboda haka wai sai waɗansu suka ba wa malamin nan shawarar ya je wajen wasu 'yan bori ko za a dace. Sai shi wannan malami da yake ba da wannan labari ya ce wai wannan malami nasa ya kira su matsayinsu na ɗalibansa, ya nemi shawararsu akan wannan shawara da aka ba shi. Malamin ya ce sai suka ba wa malamin shawara kada ya yadda da wannan shawara, ba daidai ba ne a matsayinsa na malami ahalis sunna, kuma cewa shi ma yana wa'azi da kaucewa zuwa gurin 'yan bori da bokaye. A ƙarshe wai sai wannan malami yake ɗaukan shawararsu domin yana son warkewa daga wannan larura, sai ya je wajen waɗancan 'yan bori da zummar idan ya samu sauƙi sai ya tuba. To malamin ya ci gaba da ba da labarin cewa a ƙarshe dai 'yan borin nan suka shirya yi wa wannan malami girka, an kwantar da shi aka lulluɓe shi da wani zani, sannan aka kawo ɗan akuya da ransa, wai sai aka sa shi a saman malamin, sannan aka kwaɗe kan ɗan akuyan nan da wani ƙarfe ya mutu. Sannan suka ci gaba da borinsu a kan malamin. Wai lokacin da aka gama sai aka buɗe malamin, amma sai aka samu malamin ya mutu. To malam, a nan sai tunanina ya zama cewa wato wannan malami ya yanke wa wannan malami rahamar Ubangiji.
A nan ni ina ganin bai kamata ba wannan malami ya kawo wannan misali, gashi cewa wannan malami malaminsa ne. Abin da ya fi alkhairi shine ya ci gaba da yi wa wancan malami addu'a don samun rahamar Ubangiji, amma ba terere da shi ba, domin shi kansa bai san yadda zai ƙare da duniya ba. Assalamu alaikum, Allah ya sawwaƙa malam da mafi, Allah ya saka malam da mafificin alkhairinsa ya kuma ƙara malam lafiya. Alhaji Abdulsalam Muhammad Yaro Goron Dutse Kano. To, malam shine sharhin, ina ga dai abubuwan da ya ji ya fusatar da shi kuma yake ƙoƙarin ya ƙara sharhi akan abin da malam ya faɗa makon da ya gabata da kuma goya da waɗannan misalai da wasu malamai suke yi ta kafafen yaɗa labarai don dai a samu gyara.
Masha Allah. Gaskiya ne. To Allah ya agaza mana.
Amin.
Wannan shine dai kamar bayanin da muka gama ne yanzu.
Na'am.
An ga kalli bayanan da ya yi a dunkule shine cewa na daidai malamai a kafafen yaɗa labarai su san irin kalmomi da za su faɗa da kuma bayanan da ya kamata su yi.
Na'am.
Dalili saboda mutane suna sauraron su kuma suna jin su, kuma baka san su waye suke sauraron ka ba. Ya kamata ka san yadda za ka yi amfani da lafazin da ya kamata da irin bayanan da ya kamata ka yi da shauransu. Abu na biyu shine sau da yawan lokaci mutane suka so su ɗauko wani misali su kawo don su kusantar da abin da suke so su faɗa daga ransu ko daga cikin zuciyarsu wajen ƙoƙarin yin misali yadda za su isar da saƙo. To amma wajen wannan misalin kuma wata lokaci sukan ɗauko wani abu wanda shi kuma zai zama wato bai kamata a ce shi aka ɗauko aka yi amfani da shi ba. Don haka sai ya zama na cewar ya ƙasƙastar da wannan. Kamar yadda misali yanzu muna ƙoƙari ne mu ga da muke magana kan Malam Ƙarawi, Allah ya jaddada rahama gare shi. So muke mu ga mun sassauta yadda za a fahimci shi, yadda za a gane shi, kada a yi masa hukunci mai kaushi ko kaza ko kuma mai sanyi ko kaza ko a'a. A fahimci matsayinsa kuma a san inda ya kamata a ajiye shi. To irin waɗannan abubuwa ne wanda suke suna da matuƙar nauyi a kai. Sannan kuma idan ka zo ka ɗauko aka ce malami ya je wajen ɗan bori an masa girka ya zo ya mutu, to wannan wani zai fara ganin cewar wato ya dinga shakkan malamai, kamar yadda zai ka ce ai ka san malaman ne kaza kaza kaza. Wayansu Allah Allah suke da an ce wani malami ya yi wani kuskure, to shikenan kuma sai a yi ca akan malamai, ai ka san malaman nan sun fiye son duniya, masa kwaɗeta ne. Ai alhali akwai malaman da shi da yake ce da su makwaɗeta ne bai isa a haɗa shi da su ba, saboda shi nasa kwaɗayin da nasa kaza da nasa kazan ya fi muni a kan nasu. Kuma akwai malaman da ba ka da abin da zai ka yi ka isa su yi kwaɗayi da shi a wurinka, amma zai ya ka san malaman ne yan duniya ne, duniya suke nema, kwaɗayi suke. To irin wannan in ka zo ka ce malami ya je wajen boka ko ɗan bori an masa girka, to daga nan ka ba wa wani ƙofar da shi kuma zai ca akan malamai kaza kaza. Dan akwai wanda suke kamar jira suke yi su ji an ce malami ya yi kuskure, kamar jira suke yi su ji an ce mai mulki ya yi kuskure, kamar jira suke su ji an ce mai kuɗi ya yi kuskure, dan su yi tsalle su yi abin nan. Akwai wanda kawai Allah Allah suke su ga an ambaci wani mutum mai wata kima ko wata daraja, su kuma su samu damar da za su ɓata wannan mutum saboda kawai shi ne jin daɗinsu, su ga cewar ba wani mutum da za a yaba a duniya da shauransu. To irin waɗannan kurakurai ne da bai kamata ba. Sannan kuma malami ya zo ya ce ko wani mai mulki ya kira shi ya yana wanka ya fito kaza, wannan kawai ya rasu an nuna kamar wato shi yana so ya nuna malamai bai kamata su zama suna wulaƙanta kansu ko suna kwaɗayi ko suna yin abin da ya saɓa aƙida kaza. To wani lokaci wajen bayanin su kuma waɗanda suke su ba abin da hankalinsu yake so irin su ji an ce malami ya kuskure. Malami ba mala'ika ba ne, zai iya kuskure, zai iya mutuntaka ta haushe ya yi laifi, amma wannan ba zai tashe shi daga martabarsa ta malami ba. Wancan kuskure daban kuma martabarsa ta malami daban. Amma sau da yawa sai ce ai ka san malamai ne kaza kaza, ai malaman ne 'yan duniya ne, ai makwaɗaita ne, ai masu zuwa gindin gwamnati ne, masu kaza, wanda yake bai kamata a yi haka ba. Ala ayyi halin malami mai tarbiyya ne, malami mai ilmantarwa ne, malami Mai aiki ne kamar aikin ɗan jarida ya nuna maka abin da za ka yi fahimta ko ka yi tunani a kansa, ko ya sa maka nishaɗi, ko ya sa maka ƙaunar abu. Kamar yadda radiyo take abubuwan da in ka cire abin da za a ce ba madalla ba, to haka malami yana wakiltar wannan, kuma yana wakiltar tarbiyya, yana wakiltar ilimi. Da haka koyaushe ya kamata ya san yadda zai isar da saƙonsa. Ba don komai ba saboda masu sauraronsa, in yana jin cewar wani ba zai gane ba, wani kuma zai gane. Kuma a masu sauraron nasa wani zai zama masa fitina, ya zama da sakamakon abin da ya ji daga wurinka, ka jefa shi cikin wata fitina da ba a san yaushe zai fita daga cikinta ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa cewar idan za ka yi magana, ka yi la'akari da su wa suke sauraron ka, ka yi la'akari da su wa za ka gaya wa. Kuma kai ba ka da iko ka iyakance waɗanda za su ji ka a radiyo, ba ka da iko. Ba kuma ka da iko da za ka ce ga wanda zai gane ka. Kullum abin da ake so shine ka yi la'akari da tunanin waɗanda za su saurare ka. Kuma tunanin nan ba iri ɗaya ba ne. Akwai mai gajeriyar fahimta, akwai mai doguwar fahimta, akwai mai saurin fahimta, akwai wanda yake baya fahimta, akwai wanda shi duk wani abu da ya fito akasinsa zai kalla, ba zai kalle shi yadda yake ba. Da haka wannan abin da shi Alhaji Abdulsalam ya faɗa gaskiya ne. Kuma malamai, shi yasa tarbiyyar mu ta da, ta manyan malaman mu da muka yi a wannan ƙasa tamu, wannan tarbiyyar tasu ita ce muhimmiya. To amma yanzu kamar yadda muka faɗa, malanta ta zama ruwan daren da koyaushe mutum zai abin nan. Kuma akwai waɗanda su kuma kullum suna ƙoƙarin yadda za su fizgi malamai kamar 'yan siyasa, su fizgi malamai domin su ɗora su akan bukatunsu. Kamar yadda muka gani a zaɓen 2015, yadda malamai suka hau kan mumbari, aka 'yan siyasa suka fizge su, suka zo suka dinga kawo wannan jam'iyya su kai ta wuta, wannan jam'iyya su kai ta aljanna, wannan ɗan takara da jama'arsa su kai su wuta, wannan ɗan takara da jama'arsa a kai su aljanna. Kuma abubuwa suka zama kuma daga baya kuma aka zo aka yi dum, mutane kuma ba su da ƙarfin zuciya za su iya yin wani bayani, saboda sun zo sun gina mutane akan wani tunani, kuma yanzu sun zo bayan da za su iya yi da wancan abin da suka gina mutane a kai. Za ka sun zo sun yi shuru kuma suna laliban mafita. To irin waɗannan kurakurai da ake yi mutuntaka ce. Ɗan adam tara yake bai cika goma ba. In malami ya kuskure, wannan kuskuren ba zai fitar da shi daga darajar malanta ba, ba kuma zai sa a zo a ce a'a ya zama banza ba. A'a, yana nan a malaminsa da ƙimarsa ta malanta da martabarsa ta malanta, amma wannan kuskuren bai kamata ya zama cewa shine ma'aunin malami ba. A'a, malami in ba annabi ba, ai ba mai darajar malami. Da haka duk wani kuskure da malami zai yi ba zai a ce ya tashi daga malanta ba, ko ba ce aka ce malami ma'asumi ba ne ba zai kuskure ba. Zai yi kuskure domin mutum ne, akwai mutuntaka a jikinsa da ɗabi'a. Amma in yi wannan kuskuren, kamata a nemi yadda za a gyara shi, a ji hankalinsa, kuma a yi masa hamzari da kyakkyawan abun nan. Kamar yadda misali abin da ya afku kafin zaɓen 2015, yanayin da al'umma suka samu kansu a ciki na zuruf da muke faɗa, ya zama na cewar 'yan siyasa suka yi amfani da wannan dama, su kuma malamai idan su ya rufe, suna ganin kamar wata hanya ce da suke ganin tafi kowace kyau, idan su ya rufe suka tafi. Mutuntaka ce ta kwashe su, ba wai sun yi ne don su saba Allah ba, kishin ƙasarsu, kishin al'ummarsu, san wani abu na daidai, kuma ya ja su suka je suka zarme, ba su fahimci cewa 'yan siyasa sun yi musu farfaganda ba, sun ja su zuwa ga inda suke so, kuma yanzu sun zama abubuwa sun musu abin da sun yi dum, ba sa iya motsi, kamar dare yayi a makabarta ba mai motsi. To amma dai wannan abin da muke so a gane, a daina wulaƙanta malanta, a kuma daina wulaƙanta malamai, a daina wulaƙanta ilimi, amma kuma a lokaci guda a dinga yin hamzari, kuma a kalli zuruf na mutane, yadda wani lokaci sukan samu kansu a wani hali, a wani yanayi wanda yake wannan yanayin da suka samu kansu ba haka suka so ba. Kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa, da yawa wani bai san yana da waɗansu ɗabi'u ba sai ya yi kuɗi sai su fito, ko sai ya samu mulki sai su fito, ko sai ya samu ɗaukaka sai su fito. Amma a lokacin da yake zaune shiru, Bai san akwai waɗannan ɗabi'un a cikin jikinsa ba. Amma da ya yi kuɗi ko ya samu mukami ko ya samu wata ɗaukaka, sai waɗannan ɗabi'un kuma su taho. Wani kuma suna nan tare da shi, ba sa canza har abada. Da haka babban abin da muke so dai a kalli zuruf. Kuma malamai su ne fitila, kuma su ne jagora, kuma su ne komai na al'umma. Allah ya gaza.
A mako mai zuwa in Allah ya raya mu, za mu ɗauki waya kai tsaye don su ma a ba su dama su ba da tasu gudunmuwar. A halin yanzu, a madadin ku masu sauraro da hukumar rediyo, akaramakallah, muna jaddada godiya, muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
Allah ya agaza mana.
Amin, amin. To, a madadin abokan aiki na da muka kasance da su a wannan dare, musamman tashar mu ta ɗaya Abdulkadir Salisu Gwangwazo, da kuma tashar mu ta biyu Kamal Sharif Lawal Adam, sai wanda ya taimaka kuke kallon wannan shiri kai tsaye ta Facebook, Alkasim Yahaya Unguwa Uku, ni da na shirya na gabatar, Nuhu Gudaji, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.